Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwana masu girma, Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan masallaci mai albarka na Taufik a wannan gari na Niyami, ba don komai ba sai don huɗubar Juma'a da kuma sallar Juma'a. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu na alkhairi. Allah ya fi mana kurakuranmu da laifuffukanmu da gangancinmu. Ubangiji madaukakin sarki ya tayar da mu daga cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masu ƙaunarsa, masu binsa. Ya ku ‘yan uwana musulmi, abinda zan tattauna da shi akan ɗan lokacin da zai ishe mu ko kuma mu taƙaita cewa akan mutuwa. Mutuwa dole ne mu ci gaba da tattauna ta, dole ne mu ambace ta, domin ita ce ƙarshen kowane buri. Duk wani takamarka da jin ƙanka da jin kanka da kai ka isa, mai mulki ne kai ko mai sarauta, mai kuɗi ne kai ko talaka, ƙarshenka kenan, sunanka matacce, ko baka mutu ba za ta zo. Shi yasa wani daga cikin malamai yake cewa ai mutuwa ta isa wa'azi. Da muna da wa'azi, da muna wa'aztuwa da mutuwa, da da yawa daga cikin al'amuranmu mun yi su da sauƙi, da ba mu bijirewa Allah maɗaukakin sarki ba. Da mun ɗauki duniya a hankali, mun ɗauki duniya a sauƙi, ba mu bi duniya a guje ba. Da mun tabbatar dai ƙarshen alewa ƙasa, duk shekarun da ka yi a ƙarshen ka dai za ka koma ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Sai yasa aka tambayi wani babban malami cewa me yasa wai muke tsoron mutuwa ne? Sai ba da amsa, kuna tsoron mutuwa ne domin kullum abin da yake gaban ku gina duniya da raya ta, kuna rushe lahirarku. Babban abin da yake sa tsoron mutuwa shine mutum gabaki ɗayansa al'amuransa na yau da kullum da calculationsa da tsarinsa da burika buracensa da manufofinsa gabaki ɗaya ya dasa su, ya zai samu duniya, ya zai ci duniya, ya zai more a duniya. Ba wanda yake planning da yawa daga cikin mutu kuma ya lahira take, ya zan iske Allah. To wannan babban asarar da mutum yake yi ma kansa na ya ɗauki al'amuransa 100% ya saita su akan duniya gabaki ɗaya. To wannan yake sawa da an yi zancen mutuwa sai kaga hankalinsa ya tashi, domin bai tanadar mata komai ba. In ya tashi da safe, me zan samu, me zan ci, me zan sha, me zai sa, hayaniyar wannan kuɗin, hayaniyar wannan kasuwancin aiki, hayaniyar kaza ita ce a gabansa. To ɗan adam ka sani, duk abin da ka tara da duk abin da ka mallaka da duk inda ka je ka zo da duk abin da ya ɗauke ma ya shagaltar da kai, shi wannan abun bai isa ya shagaltar da kai ga komawarka ga lahira ba. Za ka koma ga Allah kuma za ka same shi. Da aka kai ya rage wa mai kai wa Allah da za ka yi alfaharin da za ka same shi, kuma abin da ka shuka shi za ka girba. Ba wanda zai shuka masara ya tafi neman shinkafa a gonarsa, ba wanda zai shuka tumatiri ya fita a ce ka tafi girbi cirowa ya ce ya je ciro tattasai. Ba mahaukacin a duniya da zai yi wannan. Abin da dai ka shuka shi za ka girba. Maganganunka da ayyukanka su za a ma calculation, a tsara ma su, a girbe su. Wannan zai sa mutum ya zama mai taka tsantsan ƙwarai da gaske a dukkan al'amuransa, abin da zai furta da inda zai taka da abin da zai taɓa da abin da zai ci da abin da zai gani da abin da zai yi menene. Wannan yake sa ɗan adam ya kula da shi ƙwarai da gaske, domin abin yi wa hisabi ne. Yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man nuqishal hisab uzziba, duk wanda za a mar filla filla to sai an azabtar da shi. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, to ai dole za a hisabi, domin Allah ya ce fa sawfa yuhasibukum hisaban yasira fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Manzo Allah ya ce ya Aisha, ai ba wannan hisabin ake, wannan ard ne. Domin aka ce za a yi hisabi, kun san me ake kira da hisabi yan uwa?
Muna ji kullum ana cewa za a yi hisabi, kana ɗaukar abun wasa. To bari in ma a takaitacce cikin minti 1 ka fahimci me hisabi, kaga hankalinka ba zai tashi ba kuwa. Hisabi shine daga ranar da ka mutu, lokacin da ka ranar da ka balaga, lokacin da ka mutu, za a ɗauki duk abin da ka furta a rubuta shi. Ko wash ka ce, sai an ce ya ce wash. Mala'iku masu ƙididdiga a basu su duba timetable ɗin da aka basu, wash ɗin a formula ba da maki, lada ne ko zunufi, ko ba lada ba zunufi, su rubuta. To duk maganganun da kai a majalisa, duk maganganun da kai a hira, sai an ɗora su akan mizani. Na san dukkan mu ɗin nan mun manta maganganun da muka yi jiya ma ba. To na shekara 20 baya ake magana, ɗan uwa, na shekara 30 ɗinka baya. Duk aikin da ka yi sai an duba. Duk ƙwandalar da ta shigo bakinka, naira 1 ka samu da nerar da ka kashe, fi maktasaba, ina ka same ta, wa fi ma anfaqa, ya ka kashe. Duk ƙwandalar kuɗin da ka samu a duniya gabaki ɗaya sai an hisabi, ya ka same shi, ya ka kashe shi. Akwai mala'ikun da za su duba wannan. Duk abin da ka ci za su duba, loman nan da ka ci ta mece ce. Wannan shine hisabi. Tuna wannan yake sa da yawa daga cikin bayin Allah na ƙwarai, in suka ji an yi maganan hisabi ko mutuwa, suke faɗuwa sumammu, wanda ba su yi taɓargaza fa irin namu ba, ba su saki bakinsu ba irin yadda muka saki, ba su yi abin da suke so ba a duniya. Wannan shine hisabi. Ɗan uwa, wannan ne yake gabanmu. Siraɗi ne a gabanmu, mutuwa ce a gabanmu, kabari ne a gabanmu. Dole ko ka ƙi ko ka so sai ka je, domin duk wanda ka ga ya je, dole ce ta kai shi, kuma kai ma dolen nan sai ta kai ka. Kuma da ka mutu shikenan, an gama labarinka, wane ya mutu. Shi yasa malamai suke cewa akwai wasu abubuwa guda shida da ake gane ranar mutuwar mutum, ranar da bawa zai koma ga Allah. Wannan ranar ta ranar mutuwarka ita ce ƙarshenka, rayuwarka za ta ƙare. Allah madaukakin sarki zai aiko da mala'iku, zo ku ɗauke ran wane, lokacinsa ya yi. In ku 1000 ne a wannan sakan ɗin za ku tafi, mala'ikan mutuwa shi ɗaya zai ɗauke ku ku miliyan 1 a wannan sakan, ba wanda sakan ɗaya za ta ƙaru a kansa. In aka ce yau Juma'a ƙarfe 4 da minti 30 da sakan 40 dot kana lahira, baka duniyan nan, in ta yi sai ka wuce. Kuma ba abin da zai hana ka ka wuce a wannan lokacin. Kuma kowanne mu ɗin nan daga baki ɗayan mu da tayin ɗinsa, wataƙila an jima ne, wataƙila gobe ne, wataƙila jibi ne. Kai ba ma magana an jima, ba wanda yake da tabbas ni da ku za mu gama sallar juma'an nan. In kuma da wanda yake da tabbas ya ɗaga mun hannu ya ce ina da tabbas zan fita daga masallacin nan. Wallahi ba wanda yake da tabbas. In Allah ya so muna huɗuban nan, gawa za a fitar da ita daga masallaci. Kuma ba yanda za ka yi, ka tafi kenan. Ba wanda ya isa ya tsaya ma. Ɗamararka ta soja ko ta ɗan sanda, kuɗinka, mulkinka, talaucinka bai hana ka wuce. Wannan ita ce ranar mutuwar da Allah yake rubutawa a tanadi ɗan adam domin haɗuwa da ubangijinsa. Ba wani kuma abun baƙin ciki, wannan ranar ba wanda yake sanin me za a yi a ranar, kai ma baka sani ba. Wannan ranar za ta zo baka riskantar cewa shine ranar mutuwarka, ko da baka da lafiya kana gani da sauri da sauƙi, baka riskansa. Kawai sai dai mutum so da yawa yana jin wani canji a rayuwarsa. Misali, idan mutumin kirki ne na Allah na gaske, wanda kai abin kirki, ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, to zaka zuciyarka ta faɗaɗa, ka samu ɗan wadata da sauƙi. Duk rashin lafiyar da kake, sai ka ji mutane suna cewa wane ya samu sauƙi, gashi can ana magana da shi, wane jikin yau da daɗi da kyau. Sai ka rinka jin wani farin ciki wanda ya wuce gona da iri. Ka rinka jin daɗi, kana annashuwa, kana fara'a, iyalanka suna ta murna, ciyan da yake magana, ciyan da yake farin ciki, ciyan da yake jin daɗi. Domin alamar zuciyarka ita ta fara sanin wahayin cewa yau ne za ta koma ga Allah. Ana ta murna. Ina Shi baka san ranar tafiyar ka bace ba, ranar da zaka bar duniya, ka bar gidajen da kai da motoci da duk abin da ka mallaka. Ranar zaka koma ga mahaliccinka ka gane abin da ka aikata. Ranar da za a yaye ma hijabi ce ta zo. Amma mutumin banza wanda ba abin da ya sai saƙo, sai taɓargaza, sai shaye-shayen ƙwaya, sai zinace-zinace, sai luwaɗi, sai iskanci a duniya, shaye-shaye, sai rashin mutunci, ba sallah, ba azumi, sai abin da ya ga dama. Shi kuma zai ji wani irin daghtin kabir, zai iya wani matsi a zuciyarsa mai girma. A wannan lokacin duk fa shaiɗanin da suke tare da kai za su ga saukan mala'iku, kai ne kaɗai ba za ka gan su ba. Shi yasa wannan kutura, wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ci a cikin Suratul Baqara. Wasu ma suna cewa ita ce ƙarshen ayar sauka a Ƙur'ani, kuma jumhur na malamai haka suka tafi. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wata rana da za ta zo, ranar da za ku koma ga Ubangijinku. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowace rai za a cika mata abin da ta aikata, ba za a zalunci kowa ba. Sai Allah ya ce wattaqu yawman, ka ji tsoron wannan ranar. Me ka ji tsoron wannan ranar? Shine kai taka tsantsan a rayuwarka kafin ranar ta zo. In ranar ta zo, an rufe ƙofar tuba, kana shiga gargara, an gama da kai. Abin da ka aikata shine in ka yi alkhairi, alkhairi, in ba ka yi ba, matsalar ka ce kai ta shafa. Wannan ranar ita ce kowa ke jin tsoronta. Yaushe zan mutu? A me zan mutu? Ya zan samu kabarina? Ya zan samu Allah? Allah ya ce mu ji tsoron wannan ranar. Duk abin da kake a duniya da duk halin da ka shiga ciki, ka rinka tuna wannan ranar, kuma tabbas za ta zo, sai ka koma ga Ubangijinka. Marhala ta biyu, wadda a ranar marhalar da za a ɗan ɗaukar ranka, amma bi surati tadrijiya, a hankali a hankali. Ana fara matso ranka ne daga tafin ƙafarka, a yo sama da shi har a kawo ƙaurukanka, har a kawo gwiwarka, har a kawo cinyarka, har a kawo cibiyarka, har a kawo ƙarshenka. Kuma a hankali mala'iku suna matsowa. Shi yasa so da yawa zaka ga mutane sai ji yana cewa ƙafata ɗin nan, ƙafafuwa na kamar ba a jikina suke ba. In ka taɓa lokacin da mutum zai mutu, sai ka gansu sun yi sanyi. Sai ka ji mutum yana cewa shi ƙafarsa jijiyoyinsa kamar fa ana yanke jijiyoyi daga ƙasa. Mutane suna cewa a ba komai. Wani ma har ya Umar da a rinka dandanna mata tafin ƙafarsa, ana mozin ɗinsa, ana masajin ɗinsa, ana yin haka, bai san rai ya wuce wajen ba. A ranar ba zai, a lokacin ba zai iya takawa ba, an jawo ran. Ba zai kula ba sai lokacin da aka je marhalar da Qur'ani ya faɗa, aka zo marhalar taraqi. To a lokacin mutum zai ji gajiya da wani irin gari yana juyawa, zai ga ya shiga cikin wani ƙuncin da ba zai iya tashi ba, kuma zai ji ƙarfinsa yana raguwa a hankali a hankali. To ransa ne yake tafiya. To da an zo wannan, sai ya zo kuma marhala ta gaba, ita ce marhalatu taraqi, wanda aka ambata a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce kalla iza balagatit taraqi. A'a, ɗan adam da yake ta girman kai, yana jiji da kai, mu mu ne suwa ne, mu muka yi kaza, ba wanda ya isa, mun yi kaza, mun yi kaza. Allah ya ce kalla, ba haka ba ne ba, ba kowa ba ne kai. Ɗan adam mai rauni ne kai, baka isa komai ba. In ka isa ka yi magana, iza balagatit taraqi, lokacin da rai ya zo wuya, a lokacin ka nuna kai waye. Wallahi baka isa ba, ba wanda zaka iya ba umarni, baka iya komai a lokacin, sai dai a juya, sai dai a tayar. Ba abin da zaka iya. Duk abin da kake takama da shi ya ƙare, duk jiji da kanka ya gama. Waƙila man raqa, ake tambaya wane ne zai ɗauki ran, wa zai zo ya tafiyar da ranka? In ya zo wannan taraƙi, ya zo ƙaranƙarama da ake faɗa a zuwanci, ƙasusuwan kafaɗaka, A zo wasu suka ce malamai, wakila man raqa, wane ne zai zo ya man ruqiya? A je a kirawo masu asibiti, ya shiga wani, a kirawo likita, a karanta ma alkur'ani, a canza ma asibiti, a kai shi Turai, a kai shi ina. Wakila man raqa wa zanna annahu al-firaqa. To da yawa da mutane za su rinka zato, zai rinka zaton shi mamacin, to fa ku ne kuke ta a kirawo likita, a canza mun asibiti, a canza mun malami, a karanta mun alkur'ani, a mana, amma shi kuma ya fara tabbacin sanin rai zai bar shi. Sai Allah ce wal taffatu saqu bisaq. To a lokacin duk bala'ai da musibu da tashin hankali za su cincirin su haɗu waje ɗaya. Shine wal taffatu saqu bisaq. Duk abin da kake kira bala'i, duk abin da kake kira kunci, duk abin da kake ciki ana masifa, to wannan ta harhaɗu a lokacin. Kai kaɗai ka san me ake ji, kamar ana dadda sassara ƙashinka. Mala'ikun azaba za su ɗauki ranka ko kuwa mala'ikun rahama ne za su ɗauki ranka? A zo a yi kaza, a zo a yi kaza, ina ai rai ya riga ya tafi. Sai marhalata ta uku, ta huɗu ta zo, ke ni marhalatul hulqum, sai kuma rai ya zo maƙogwaro, ya bar ƙirji. Wannan ita ce mafi wahalar marhala ta mutuwa, domin a lokacin za a yaye ma ranka, za a yaye ma duk wani hijabi. Shi yasa Allah ya ce laqad kunta fi ghaflatin min hada. Ya kai dan adam, da ka gafala da wannan rana, kana zaton kama ba za ta zo ba, kana abin da ka ga dama, ka taka wancan, ka ci zalun wancan, ka cuci wancan, ka ha'inci wancan, ka aikata saƙo kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, amma fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Yau an yaye ma hijabi, yau idan ka ƙuru-ƙuru ka fara ganin abin da ka shuka, ka fara ganin bala'in da ka yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan marhala, ya ce falaula idza balagatil hulqum, ina ma lokacin da ranka ya zo maƙogwaro, wa antum hina idhin tanzurun, a wannan lokacin kana kallo ƙuru-ƙuru, wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Allah ya ce mu mala'ikun mutuwa su ne suka fi mafi kusa a gare shi, sai dai ku mutanen ‘yan uwa da dangi da suka zagaye shi ba sa ganin su, amma shi ya ga mala'ikun da suka sauka. Wannan ita ce ake kira fitnatul mamat. A nan fitina take, domin a nan shaiɗan yake zuwa domin ya kawo ma matsala a rayuwarka. Shaiɗan ɗin da ka bautata mishi, kai abin da yake so, yanzu zai zo daga ƙarshe ya ce izina kai, sha wiwi, sha ganye, sha ƙwaya, kai zalunci wancan, i kaza, kai ma kai kaza, duk yayi. To zai zo ya cika alƙawarinsa na ƙarshe na kai ka wuta. Lokacin shaiɗan ɗin zai bayyana. Shi yasa Allah ya ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Ya manzo ka ce ya Ubangiji, ina neman tsari gare ka ga fusgen shaiɗan. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ina neman tsari gare ka shaiɗan kai ya halarto. Domin ai kai abokinsa ne a duniya, tare kuke zuwa shan ƙwaya, tare kuke zuwa zina, tare kuke zuwa luwaɗi, tare kuke zuwa sata kuɗin, yana hannunka yana ce ma bige su, make su, kwashe wannan, fitar da kanka, i kaza, i kaza, kana ta yi. To yanzu ya zo domin ya suƙa ka zuwa gidan da yake ta fatan, ya ja ka zuwa gidan da yake ta fatan ka je. Kuma ya za ka rayu yanzu da kake rayuwa? Za ka ga shaidan in ya zo zai tasiri ko ba zai tasiri ba? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asha ala shay'in mata alaihi, duk wanda ya rayu akan wani abu, akan shi zai mutu. Kaka zo kawai da an yi magana Allah ya sa mu cika da imani. Ba mujarrad magana ce ba, Allah ya sa mu cika da imani. Ka tanadar wa kanka imanin lokacin da kake rayuwa? To Mu dai gafara dai. Ka tanadar wa kanka gafara? Man asha ala shayi mata alai. Tunda ka rayu ba ruwanka da Allah, to lokacin da zaka kira Allah lokacin mutuwarka, Allah ba ruwan shi da kai. Yanzu ya kamata kana da lafiyarka da samartakarka da ƙarfinka ka kira Allah. To lokacin da ka shiga cikin wannan, in ka kira shi Allah zai amsa. Kuma a wannan lokacin ranar ɗan adam zai san ƙarshensa, rahama zai je ko azaba. Marhala ta biyar, domin mala'ikun mutuwa yanzu ya zo. Shi yasa Allah ya ce wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashita. Wani fusgarran za a yi fusga, mala'iku ne za su sauko da tsabguna da bulali da sarƙuna su ɗaure ka katam, sannan kuma a rinka fusgoran wani kuma wannan shiɗati na shiɗa. Ana bi a hankali, in ya ce wash a ɗan tsaya. Amma mai laifi mai saƙo da tsanani. Shi yasa Allah ce fa kaifa iza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Ya zaka ga lokacin da mala'iku za su ɗauran su suna dukan fuskokinsu da bayansu. Kana in aka fusgo rai ka ce wayo, mala'ika ya daki bayanka dam, ya ce ka san da wannan kake ta iskanci da kake abin da ka ga dama. In aka fusgo kai kururuwa, wani mala'ikun ta gaban kai make ka. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukanka. Tun daga nan ka san rayuwarka ta kaya asara, ka zo a banza duniya, ka yi rayuwar banza, zaka koma masifar da babu bambanci, zaka koma masifar da babu ƙaƙƙautawa, babu yankewa. Marhala ta ƙarshe saboda lokaci shine lokacin da ran zai fita gabaki ɗaya. In mutumin kirki ne kamar yadda muka faɗa, shikenan ya ji daɗi. In mutumin banza ne mai saƙo, mala'iku haka za su ce ya ayyatu ruhul khabisa ukhriji ila narin wa niqmatin wa rabbin ghadban. Manzo Allah ya ce mala'iku za su ya ke mummunan wannan rai wadda ba abin da ta yi a duniya sai ta ɓargaza, ba Allah ba ma'aiki a rayuwarta, ba ƙa'idar addini, ba dokokin Allah, abin da ta ga dama kika aikata, fito mummunan rai ƙazama zuwa wata wuta da masifa, kuma yau zaki haɗu da Ubangiji yana mai fushi a kanki. Fa yaqul rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak. Sai ka ji bawa yana Allah ka mayar da ni, a bani ɗan minti 5 in gyara, Allah a ɗan mayar da ni, a bani a maida, yanzu na gane. A ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha. A'a, dama haka kai ta faɗa. Ai daga gobe insha Allah da na gama wannan harkar shikenan an daina, da an yi kaza an yi, da an yi haka kai ta yi. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmil yub'athun. Yanzu zaka bala'in wuta ne zaka zauna har ranar tashi, shekara 1000 ta lahira a kabari, miliyan 1 baka san lokacin da zaka tashi ba. Wannan kabarin da zaka shiga kwana shekara 1000 mu ta yau shine kwana ɗayan wajen Allah. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Rana ɗaya a wajen Ubangiji ita ce rana 1000 da kuke ƙirga. Yanzu haka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kwana 2 da mutuwa ba, domin shekara 1447 har yanzu a kwana na biyu yake. Minti 15 ɗin da aka baka ka zo kai shekara 80 a duniya, 100 ita ce minti 15 lahira, ita ka zo ka lalata ka yi abin da ka ga dama. To yanzu ga shekara dubunnai suna jiran ka. Sai ka in muka kwanta yanzu ba wanda ya san a cikinmu shekara 10,000 ko 20,000 za a yi mu tashi, sannan mu tsaya ranar tashin alkiyama. Shekara 50,000 a yinin kiyama kawai za ka yi a tsaye, sannan ka san kuma ina za ka. Amma mumini mutumin kirki na ƙwarai haka ce ukhruju ayyatu harruh at-tayyiba ila rauhin wa raihanun Wa rabbin ghairu ghadban. Ya ke wannan ra mai ƙanshi da daɗa, wanda kika yi addini, kika yi gaskiya, kika yi amana, kika yi sallah, kika cika rukunanta da sharɗanta, kika yi abin da ya ce, fito ila rauhin wa raihan, zuwa wani hutu da jin daɗi da arziki mara yankewa. Yasa Allah ce wa amma in kana minal muqarrabun farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Amma in ka kasance cikin makusantan Allah, to arziki ne da daɗi da hutu da aljanna mai ni'ima. Tun daga kabarin ana kai ka, za a yi wayarin ɗin aljanna, ana ihu an ɗauki gawanka, ana kuka, kana a yi mazaman a kai ni, ana hango ma daɗinka da palace ɗinka na kabari an shimfiɗe shi. Nan mutane suna ta kuka, kana ta murna a fitar da kai da wannan duniyar da babu komai sai masifa, a fitar da kai da wannan rayuwar da kullum sai ka ga haram, kullum sai ka ji haushi, kana Allah Allah ku kai ni, saboda ka hango arzikin da yake tare da kai. Shi yasa Allah ce ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan a taƙaice kenan, na taƙaita ƙwarai da gaske saboda lokaci, amma wannan shine abin da yake gabanmu. Wannan kaga yasa duk wani mai imani kaga ya riƙe imaninsa. Wannan yasa duk wani mai son jin daɗi ya bar jin daɗin in dai ba akan gaskiya ba ne ba. Wannan yasa muminai muke zuwa sallah biyar a jam'i muka iya haƙuri. Wannan yasa muka danne fushinmu da ƙetanmu muka kyautata matanmu da iyalanmu. Wannan yasa aka yi mana abin da ba daidai ba muka rama da alheri. Wannan yasa muke mu'amalantar mutane da gaskiya da imani. Wannan yasa muka zama masu sauƙin hali, masu haƙuri, ba don wai ba za mu iya ba, saboda tunanin wannan ranar ita ce a gabanmu. Shi yasa duk abin da zai kawo mana cikas a wannan ranar, to za mu bar shi duk yanda muke son shi. Duk yanda za a mana dariya, 'yan ƙauye ne, mun ci bai iya bai, za mu yi haƙuri. Saboda me? Saboda dacewa a wannan ranar. Idan ɗan adam ya kasance wannan ranar ita ce fi nasbi ainihi, ya sanya ta a idanunsa, ita yake kallo, to sai zama simple, mai tawazu'u, mai kaskantar da kai. Ba abin da yake firgita shi a duniya, ba abin da yake jin daɗi da zaƙi da annashuwa a zuciyarsa sai bin Allah. Duk inda yake in ba a masallaci ba bai jin daɗi, duk inda yake in ba harka Allah ba bai annashuwa. To wannan ya maida al'amuransa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka agaza mana da agazawarka. Ya Allah, kada ka sa rayuwarmu ta zama asara ce ga rayuwarmu ta lahira. Allah ka sa duk kwana, duk minti, duk awa ɗaga darajarmu ne a lahira, ya zal jalal wal ikram. Allah, mu masu laifi ne, masu kuskure ne. Allah ka ji kanmu ka yafe mana. Allah ka yafe mana halayenmu ba dan mu ba. Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Ya Allah, ka kaɗe mana dukkan wata ɓata wanda za mu rasa lahiranmu. Allah ka kaudar da mu akan shi. Duk abin da ba zai taimake mu ba a wajenka, ya Allah, Allah ka fitar da shi daga cikin rayuwarmu. Duk abin da zai kai mu zuwa gare ka, ya Allah, wanda za mu ɗagu da darajarmu da aljanna ka maɗaukakiya, Allah ka sanya mu a kansa, kuma ka soyantar da mu shi, kuma ka ba mu haƙurin bin shi, ya zal jalal wal ikram. Allah, duk wanda yake mana makirci a ƙasashenmu na musulmi, Allah ka mana maganinsa. Allah ka mana maganin turawan yamma. Allah ka mana maganin masu son tayan mana da hankali a ƙasashenmu na musulmi. Allah, duk mai son tayan mana da hankali da rikita ƙasashenmu, ya Allah ka rikitar da shi, ka tayan mishi da hankali a ƙasarsa. Ya Allah, duk wanda yake so mu shiga bala'i, ka fara shigar da shi da bala'i, ka kare mu, ya zal jalal wal ikram. Ya Allah, duk mai taimakon musulunci da musulmi a duk inda yake, Allah ka taimake shi. Allah ka ba shugabanninmu ƙwarin gwiwa na tabbatar da gaskiya, na tsare amanar da ka ɗora musu. Allah ka kare su daga sharrin masu sharri da fitinan masu fitina, ya zal jalal wal ikram. Allah ka taimaki bayin Allah na gari a duk inda suke. Ya zama wajibi dole mu rinƙa yi wa ƙasashenmu addu'a da ƙasashen musulmi. Kun ga halin dai da muke ciki Najeriya mu ba a ƙyale mu ba, ba a ƙyale Nijar ba, ba a ƙyale duk wasu ƙasashen musulmi na duniya, ba a ƙyale su ba. So ake sai an ga bayan mu ta kowane hanya, sai mun ci gaba da zama bayi ta kowane hanya, sai Turawan yamma sun ci gaba da arziki da arzikin ƙasanmu, mu mun ci gaba da talauci. Ya Allah, Allah ka ɗora musu talauci da bala'i. Allah ka shagaltar da su daga kanmu. Allah ka fito musu da wata fitina da za su ƙyale ƙasashen musulmi, ya zal jalal wal ikram. Allah ka sauko da Amerika da ƙasashen Turai, Allah ka sauko musu da fitinar da za ta hana su sa ido da kawo mummunan manufofinsu a ƙasashen musulmi, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka taimaki masu gaskiya a cikinmu, masu amana a cikinmu, wanda za su tsare haƙƙinmu, su tsare dukiyarmu, su kula da mulkinmu. Ya Allah ka kawo mana su, ya zal jalal wal ikram. Allah ka ba su ƙwarin gwiwa wajen tsare addininka da musulmi da dukiyoyin al'ummarka. Ya zama wajibi mu dage da waɗannan addu'o'in. Ƙasashenmu suna cikin haɗari, ana shirya mana makirci, yanda aka wargaza Libya, aka wargaza Sudan, aka wargaza Suriya, aka wargaza ƙasashe, mu ma haka suke so su wargaza mu. Allah, kafin su wargaza mu, Allah ka wargaza su. Kafin su ɗaiɗaita mu, Allah ka ɗaiɗaita su. Kafin su cutar da mu, Allah ka gama da su. Kafin su wulaƙanta mu, Allah ka wulaƙanta su, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu li salatikum yarhamukumullah.